DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da saduwa a cikin shirin na wannan lokaci da muke duba batutuwa da dama. A wannan karo za mu duba halin da ake ciki ne na rikici da ke ƙara rincaɓewa a yankin Gabas ta Tsakiya, inda yanzu a ce fiye da mako guda kenan tun bayan harin farko da Isra'ila ta kaddamar kan ƙasar Iran da nuzumman hana ƙasar ta Iran samun makaman nukiliya. Wannan hari dai ya janyo martani daga ƙasar Iran da kuma cece-kuce tsakanin ƙasashen duniya, inda kowa da yadda yake ganin wannan lamari. Kan wannan ne za mu tattauna a cikin shirin na wannan lokaci. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin, kuma muna tare da Farfesa Hanatu Lawan da ke koyarwa a ɓangaren siyasa da harkokin ƙasa da ƙasa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya. Haka muna tare da Kwamarar Abdullahi Yalwa, masanin zamantakewa da ke koyarwa a kwalejin Tatari Ali da ke Bauchi. Kuma yanzu haka muna ci gaba da neman Farfesa Muhammad Muntaka Usman, shi kuma masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sannan muna tare da malamai da ke cikin nan zaure, abokan aiki Abdurrahman Hassan da kuma Salihu Adamu Usman. Idan na fara da ke Farfesa Raihanatu Lawan, na yi nuni tun farko cewa wannan mun ga yadda akwai saɓani da sauransu na magoya bayan kowane ɓangare. Amma wani abu ne za a iya cewa an samu katsewarsa a ɓangaren diflomasiya da aka kasa daidaitawa da har ya janyo aka ga wannan hari na farko da Isra'ila ta kaddamar kan ƙasar Iran da ya janyo martani daga Iran ɗin da kuma halin da yanzu ake ciki?
To, na gode ƙwarai, barkanku, barkanka da yamma. Lallai abin da za a ce ya kawo wannan rashin jituwa diplomacy tsakanin Israel da Iran da ya kawo wannan harin shine akan yarjejeniya akan nuclear production. Nan ne America take ajiya da kayanta na nuclear, yawancinta manya-manyan kayayyakinta tana Israel ne, kuma Israel ita ce gurin da America take amfani da shi wa'annan makaman da America take fassarawa, take harka na kayan nuclear ɗin America da suke production, testing ground ɗinsu da suke duba tabbatar ko yana aiki ko bai aiki shine nan Middle East. To shi yasa suka ga in akwai wanda zai producing wasu weapons ɗin, zai iya affecting ɗin su productions ɗinsu. To shi ne fa matsalin ainihin abin da ya sa aka samu wannan a tashin hankalin wanda aka kasa haƙura a zauna a yi maganar diplomasiya, tunda an sa ranar da za a yi zama, kafin a ce ranar ya kai shine aka kai wannan harin. Amma Amerika yawanci a wannan Middle East, a wannan area ne take gwada ta, kuma Israel take amfani da take gwada makaman da ta yi producing, take haƙawa. To kuma a nan Israel ɗin makaman suke, shi yasa Amerika ita da kanta tana da gungun ƙarfi akan wannan harin da ake kaiwa. Ita Israel ɗin ita ce kuma take da ƙarfin sayan makaman Amerika a duniya a yau.
To mun gode Farfesa Raihanatu Lawan, za mu sake dawowa gare ki. Comrade Abdullahi Yalwa, a matsayinka na masanin zamantakewa da halayyar ɗan adam, mun ga yadda wannan rikici ya jawo rarrabuwan kawuna a yaƙi ne bisa manufa, amma wasu suna fassarawa a ɓangaren addini, wasu suna fassarawa a ɓangarori daban-daban. Musamman mutane daga ƙasashe masu tasowa sun fi kamar a ce yaɗa irin hotuna na gaibu wanda ba na gaskiya ba na game da rikicin, ko su ce an yi lahani mu wannan ko an yi lahani mu wancan, ko da hoton ba gaskiya ba. Me yasa 'yan ƙasashe masu tasowa kamar ba su damu da, kamar na Afirka misali, ba su damu da ainihin matsalolin da yake damunsu da rikice-rikicen ba, sai suka fi karkata a rikice-rikicen da yake faruwa a wasu yankuna ko da bai safe su kai tsaye ba?
To, da fari yana da kyau a tuna cewa wannan rigima tsohuwar rigima ce, ko da dai ita Iran da Isra'ila ana iya ayyana nasu a matsayin sabuwa. Kuma mai yiwa irin katsalandan ko shiga uku ko ɗaukan bin bayan wani ko ƙin haka yana daga cikin abin da za a iya cewa ya haddasa a can baya Wato abinda Bature ke cewa remote causes na shi wannan takadama. An sa kai tsaye game da tambayar da kai, mai ke janyo mutane, musamman 'yan ƙasashe masu tasowa, suke yaɗa labarai na ƙarya? Na ɗaya, samun farfajiya irin musamman na sada zumunta, abinda ake cewa social media, ya taimaka sosai. Kuma a baya-bayan nan akwai wani fasaha da ake kiransa artificial intelligence, ban san me fasararsa da Hausa ba a yi.
Kamar ƙirƙirarriyar basira za a ce.
To, ƙirƙirarriyar basira. Wannan ƙirƙirarriyar basira da ake ce da shi AI a taƙaice ya taimaka ko da a shi farfajiyar yanar gizo ko sada zumunta. Na ɗaya, wannan farfajiya ce da bata da wani alkali, wato kowa yakan zama ɗan jaridan kansa daga ɗaki, babu wani hanyar da ake tacewa. Wannan matsala ne da ta shafi abubuwa da dama, amma dai ya yi tasiri sosai akan wannan. Na biyu, samun wancan fasaha na ƙirƙirarriyar basira ya sanya mutane na ƙirƙiran wato bidiyoyi, hotuna da sauransu don su kitsa irin labarin da suke nema su saida ko su sanya a zukatan mutane. Kuma lokacin da duk aka ce rigima ya tashi ko yaƙi ya kama tsakanin ƙasa da ƙasa, to dama babban abin da yake zama ya samu tasgaro shine gaskiya, domin kowane ɓangare zai ƙoƙari yin amfani da propaganda domin ya kammama ko ya girmama ko ya inganta kansa a matsayin wani dabara na hanya na amfani da kafafen watsa labarai a duniya domin cimma wato yaƙi, yaƙin baka kenan za mu iya cewa. To mutanenmu, gaskiyan batu, daga cikin abin da ya sa suke shiga abin da ba ruwansu shine ganin cewa abin da ya shafe su kamar an yanke ƙauna wajen shawo kansa. Kuma mai yiwa in aka shiga irin wancan yakan ɗauke musu kewa da kau da su daga baƙin cikin abubuwan da suke ciki wanda ya kamata su fi mai da hankali wajen shawo kansa. Sai ka ga mutum cikin gidansa, misali a ƙauyensu ko garinsu, ana nan ana fama da manyan matsaloli na yaƙi ko na tsaro ko na yunwa ko na talauci ko na rashin ilimi ko na rashin hanya da sauransu. Ga gwamnati, ga shugabanni, ga wanda ya zaɓa, ga wanda aka ba su amana, duka dai babu abin da yake canzawa. A maimakon jama'a su zama sun mai da hankali na yaya za su nema ma kansu mafita kan abin da kai tsaye ya shafe su kuma suke cikinsa kuma zai shafi har wato jikokin jikokinsu, sai ya zama sun koma suna ta irin wannan abubuwa, an ɗauki matsayi, an raba kai, a wannan suna bin bayan nan, wannan suna bin bayan wancan, kamar wani caca. A mai yiwa in wanda suke so ya samu nasara, ƙarshen labari sahihiya, kaga sai su ɗan samu wani kwanciyar hankali. In ko ba a yi hakan ba, sai ya zamana an ƙarawa Borno masu, wato damuwan ya ƙaru akan irin damuwar da suke ciki. So daga ciki dai shine ganin cewa tasu damuwar kamar ba su da wani abin da suka ɗauka za su iya yi, ko kuma dai abin da duk suke ƙoƙarin yi suna ganin baya yiwuwa. Don haka sai su shashantar ko shagaltar da kansu wajen shiga abin da ba ruwansu don su samu ɗan kwanciyar zuciya. Sannan kuma duniya ta zama farfajiya guda. Yana daga cikin abin da ya janyo irin wannan abubuwa, ba kawai a ɓangaren irin wannan damuwa ba, ko a irin ɓangare irin na wasu abubuwa na nishaɗi. Misali, ana batun wasanni, yanzu da wahala sai ka ji ana maganan ƙungiyoyin ƙwallo irin na cikin gida da muka saba, ko kuma mutane suna ɗaga jijiyan wuya akan goyon bayan waɗanda suka sani suka san su, waɗanda nasararsu na iya musu tasiri. Sai ka ga ana ta faɗa ne akan wato ƙungiyoyin ƙwallo na Turai da na sauransu, waɗanda ba su san ma kana yi ba, ba su san kana rayuwa ba. To ire-iren wa'annan abubuwa shine ya shafi duka sauran al'amura, saboda haɗewar da duniya ta yi, abin da ake kira da globalization, wato duniya ta zama wani ɗaki guda, abin da ke faruwa a nan.
To mun gode, Comrade Abdullahi Yalwa. A Salihu Adamu Usman, idan na rarrawo gare ka a nan ɗakin magana.
Waɗannan abubuwa da aka yi bayani na ƙirƙirarriyar basira da kuma yadda kowa ya zama ɗan jarida na ƙara tarnaƙi ma kafofin yaɗa labarai da suke so su watsa labarai na gaskiya, sahihan labarai na abubuwan da yake faruwa. Irin wannan tarnaƙi kana gani ta ina ne yake kaman kasara aikin jarida shi kansa, ganin cewa kowa ya zama wato kuma ba tare da mutunta kafofin da su suka fi samo da waɗannan bayanai sahihai ba?
Haka Babayo, kamar yadda ka faɗa, waɗannan kafofin musamman na sada zumunta da musamman matasa suka samu dama suna amfani da su a ƙasashe masu tasowa, da kuma ita ƙirƙirarriyar basira da ta zo mana ta artificial intelligence, sun ba da dama ƙwarai da gaske wajen yaɗa labaran nan na ƙarya. Kuma muhimmin abu da ya kamata mu duba shine akasari wasu matasa suna waɗannan abubuwan ne saboda ba su da aikin yi, kuma wata hanya ce da suke samun kuɗi ta ita, saboda idan
Kamar suka yaɗa yawan waɗanda aka gani mai yiwuwa zai sa su samu taro sisi.
Ƙwarai da gaske, suna da shafuka na sada zumunta na idan suka wallafa waɗannan bidiyo da kuma hotuna, wasu kuma suna nan da ba su ma san me sahihancinsu da kuma gaskiyansu ba, kawai za su ɗauka su riƙa yaɗawa. Su kuma yaɗa wannan da ake yi, kaga sun samu dama yadda za su riƙa samun kuɗi kenan. To kaga wannan ya nuna buƙatar waɗannan manyan kamfanoni da suka mallaki waɗannan kafafen sada zumunta, misali kamar Meta da ke da Facebook da Instagram da kuma WhatsApp da kuma irinsu, su tsaya su riƙa mai da hankali sosai su tabbatar da ba a yaɗa irin waɗannan abubuwan ba, kamar yadda muka gani lokacin da aka fara rikicin nan na Gaza da kuma Isra'ila lokacin da Hamas ta ƙaddamar da hari ranar 7 ga Oktoban 2023.
Wanda shi ne ma yaƙin da ya kai yanzu. To wani abu kuma Salu, okay, karasa.
Haka. Yau abin da nake so in fito da shi shine akwai matakai da irin waɗannan kafafen sada zumunta masu zaman su manyan kafafen suka fito da su na tabbatar da cewa ba a yaɗa labaran ƙarya ba, sannan kuma aka riƙa toshe wasu a ta wani ɓangaren. So irin wannan shi ya kamata a ce yanzu sun tashi sun yi, saboda duk wani labari da kaga ya fito a sahihan kafafai irin su misali nan DW da kuma sauransu, za ka ga labari ne da aka tantance shi aka tabbatar da fitarsa, saboda akwai wakilai a ƙasa kuma sai an bi matakai na tabbatar da labari. Amma a waɗannan kafafen na sada zumunta da mutane ke watsa labarai akan abin da suke so, ba haka lamarin yake ba.
To kuma tun fara yaƙin wani abin da Isra'ila ta dage a kai shine tana neman ganin an samu sauyin mulki a Iran. Hatta ma dai za a iya cewa Amurka ne ta dakatar da ita daga kai farmaki kan kaman jigajigan ƙasan Iran. Kana gani ta ina zai tasiri ga wannan yaƙi da ma halin da ake ciki a Iran?
Haka to kafin mu dubi tasirin Suleiman, akwai wani abu na farko. Kaga ranar da ita Isra'ila ta ƙaddamar da wannan harin akan Iran ranar Juma'a kenan. Abinda shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa shine sun ƙaddamar da hari ne saboda sun samu rahoton cewa 'yan kwanaki kaɗan Isra'ila za ta kai Iran za ta kai mataki da za ta ƙera makamin nukiliya.
Iran.
Sakamakon rahoton da hukumar da ke kula da tabbatar da zaman lafiya da kuma tabbatar da makaman nukiliya yauwa akan cewa makaman nukiliya ba su yaɗu ba, da ta fitar da rahoton ta, Isra'ila kuma washe gari kawai a ƙasa da awa 24 sai ta ƙaddamar da wannan farmakin.
Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya.
To kaga ita hukumar ta fito saboda shugabanta shi Rafael Grossi ya fito ya ce abin da su suke nufi shine Iran ba ta ba da haɗin kai, kamar akwai rufa-rufa a cikin wasu al'amura.
Haka ne, eh, rufa-rufa haka ne ba.
To ita kuma Isra'ila sai ta yi amfani da wannan, duk da shi ya ce su rahotonsu ba shi ne kamar ya ba da dama ba a yauwa a lissafinsu ya zo yauwa, tunda bayan an yi haka da kuma 24 aka kaddamar da hari.
Eh, amma dai ya zo a lokaci ne kamar ya zo a kan gaba.
To kaga da aka kaddamar da hari sai suka ce suna so ne su wargaza shirin nukiliyar Iran da suke zaton ana yi. Bayan bai ma kai awa 24 ba da kaddamar da harin farko, sai kuma Prime Minister Netanyahu ya sake cewa mutanen Iran ya kamata su taru su haɗu ƙarƙashin tutar ƙasarsu su tabbatar da sun kawar da gwamnatin da ke kan mulki. Misali da farko ka ce yunƙurin ƙaddamar da hari shine ka kore ko kuma ka hana samar da makaman nukiliya.
Ba ka gani idan aka canja gwamnatin ne yake gani tunda an samu sauyin gwamnati, to gwamnatin da za ta zo mai wa ba za ta aiwatar da wannan shiri na nukiliya ba? Suna ganin koyaushe aka bar wannan ta ci gaba, Kamar dole dai tunda suka fara magana sai sun samu.
To ai abu ne mai sauƙi da idan ka duba tun kafin wannan juyin juya hali da aka yi, Iran tana da sinadarai da za a iya sarrafa makaman nukiliya da su tun lokacin da ake tsarin sarauta kafin nan wannan tsarin mulki na su Ayatollah Ali Khamenei bayan juyin juya hali ya fara aiki. Akwai sannan kuma manufa ce ta ƙasa, kowace ƙasa tana da manufofinta. Yadda ka kalli Amurka, duk gwamnati da ta zo babbar ƙawa ce ga Isra'ila. Kowace ƙasa tana da manufa, kuma sauya gwamnati ko mulki baya kassara wannan ko kuma baya sauya wannan. Abinda kuma nake so in iso ɗazu da kai maganar cewa batun mulki da Benjamin Netanyahu ya yi maganar cewa suna so su kauda Haka na su kawar da wannan tsarin mulkin shine, kaga idan ka duba ita Isra'ila kanta tana da tsarin mulkinta daban, saboda shi Benjamin Netanyahu ina ga kamar kusan shekara 20 ko fiye da haka ya dabaibaye tsarin siyasan Isra'ila, ya je ya dawo, ya je ya dawo, shi ɗin ne, duk da suna da shugaban ƙasa Isaac Herzog da kuma wancan tsarin.
Prime Minister Isra'ila ba.
Kaga ita ma misali Burtaniya, kowace ƙasa tana da nata tsarin mulki. Ina ruwan abin da mutum zai duba shine tunda ku kuna nan kuna zaman lafiya ƙasar ku, kun ga tsarin da ya muku, su kuma waɗancan ga tsarin da suka ga yayi musu. Abin tambaya nan shine
Kamar Iran ɗin sun gaji da mulkin.
To idan sun gaji da mulkin, ai su ne za su fito su ce mun gaji da mulki, su fantsama kan tituna.
Kenan.
Yauwa, sai su fantsama akan tituna su ce ba mu son wannan mulkin. Sai ai ana abin da ake cewa revolution, kamar
Kamar yadda aka yi wata juyin juya hali.
Yauwa, juyin juya hali. To kaga da a ce ba su buƙatar sa da kuma sun yi, idan kuma lokaci yayi na haka din za su faɗa.
Drama Hassan, naga kana so ka yi magana kafin mu je ga batun tattalin arziki. Idan aka duba bayanan nan da muka fito da shi game da yadda baka ganin Isra'ila tana ganin Iran ya kamata su juya gwamnati ne, saboda ana zargin gwamnatin Iran da amfani da ƙarfi ma akan 'yan ƙasanta.
Da farko dai na gamsu ƙwarai da irin bayanan da malamai suka yi na akan layi da kuma Salihu irin bayanan da ya a baya bayan nan. To duniya ana zamana ne akan tsari, ba kara zuba ake ba. Akwai dokoki da ƙasashen duniya suka tsara wanda a kansu ake tafiya, kowa ya amince da haka.
na
Wata ƙasa ba ta da 'yanci ta kai ma wata hari. Wani shugaban ƙasa baya da 'yanci ya ce a kashe wani shugaba. International law, droit international, haka doka ta tsara. Yau Majalisar Ɗinkin Duniya tana kallo Isra'ila ta taka waɗannan dokoki. Idan har an sami Iran da makaman nukiliya, ba Isra'ila ba za ta hukunta ta. Wannan abubuwa ko kuka zauna kuka rubuta su a cikin dokoki cewa babu wani wanda zai taka wannan doka. Kai shugaban ƙasa ka ce a kashe wani, kowane irin mulki yake, baka da izini, baka da yanci. Taka doka ce ta ƙasa da ƙasa, kuma ya saba ma dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan maka dawo kan wannan batu na nukiliya, tun 2000 ake ta wannan takaddama, har aka zo 2015 aka cimma yarjejeniya da Amurka da Rasha da China da Jamus da sauran ƙasashe akan wannan maganan nukiliya. Tana inganta makamashin nukiliya abinda aka tsara da kashi 3.5. Daga baya zuwa 21 2021 suka ce ta kai da kashi 30. Yanzu baya bayan nan suna cewa ta kai 60, har ma tana kusan kashi 90, kuma in ta kai wannan matsayi ne za ta kera makaman atom. Ni ba ni adawa da cewa a bincike su, saboda zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, kuma abin da doka ta tsara a aiki da shi. Amma an ka duba ba Iran kaɗai ke da makaman nukiliya ba. Ƙasashe wajen biyar ko shida suna da, Pakistan na da, Amurka na da, Rasha na da, Afirka ta Kudu ma ina ji ana magana
Kamar ta yi watsi da nata.
Ta yi watsi da nata. To idan za a yi bincike, kuma dake dake mana. Ni ban ce ka a bincike su ba, a bincike su. A bincike su, amma a biyan da doka ta tsara. Amma a taku a yi irin wannan kutse yanzu abin da ni nike
Amma wani abu kana gani, Isra'ila ta ce kamar shirin makaman nukiliyar Iran a kanta ne kai tsaye, saboda da tana da ƙungiyoyi da take ba su makamai waɗanda suka yi faɗa da Isra'ila, kamar Hamas, kamar kuma ƙungiyar Hezbollah, waɗanda sun sha fito na fito da Isra'ila kafin Isra'ila ta ci ƙarfinsu, za a ce zuwa dai yanzu. Shi yasa ta ce ta ɗauki wannan mataki na kan da garki saboda tsamin su da Iran ɗin.
Wanda bai taɓa ka ba, a yi adalci saboda Allah.
A gurguje, Salu, a gurguje.
Yawa, to kamar abin da nake so in faɗa shine da Abdurrahman ya yi magana akan makamin nukiliya, yana da kyau mu sani cewa Akwai ƙasashe da suka sanya hannu akan Nuclear Peace Treaty da ake cewa NPT ɗin nan da zai tabbatar da ka'idoji na tabbatar da Yauwa, na tabbatar da cewa ba mu da makamin nukiliya, kuma a zo a riƙa sa ido akan abin da muke yi.
Wanda kuma dole su bi ƙa'idojin da abin ya faɗa, inda Iran tana ciki.
Yana da kyau duniya ta san cewa fa Isra'ila bata sanya hannu akan wannan ba.
Shi yasa ba za a je a bincike ta ba saboda ba ta cikin wannan.
Akwai ƙasashe Wanda ya saka hannu.
Dama ƙa'ida ya ce wanda ya saka hannu ne.
To, tambayar a nan ita ce, me yasa ita tun farko Isra'ilar ta ƙi saka hannu?
Ai ba ita ɗaya ba ne, akwai ƙasashe da yawa.
Akwai ƙasashe, India da Pakistan ba su saka ba.
Ko ka taso Yawwa, to yanzu kai tsaye dama mun samu Farfesa Muhammad Muntaka Usman. Farfesa, ɗaya daga cikin abin da wannan yaƙi na ko kuma wannan rikici da ke rincaɓewa tsakanin Isra'ila da Iran shine ɓangaren tattalin arziki. Akwai ƙasashe dai masu sayar da man fetur da za su ƙara samun kuɗin shiga, amma kuma rikicin zai tasiri ma tattalin arzikin duniya, tunda ko kun samu kuɗin man fetur, kayayyakin da ake sayarwa da fargaba da hanyoyin cinikayya abubuwa ne da suke cike da ruɗani.
To, abin da yake faruwa shi dama tattalin arziki duk da aka samu tarzoma ko tashin hankali yakan samu tawaya, amma tawayan nan takan zo a kashi biyu ne. Na farko, akwai wanda za su samu karuwa arziki ko kuma su samu karuwar bukatunsu da suke buƙata. Sannan kuma akwai waɗanda za su yi rashi. To falle na ɗaya shine cewa wannan yaƙin zai sa farashin gangan mai da ake sai da a ƙasashen duniya ya tashi sama. So wannan kaga wa'annan ƙasashe za su iya samun ƙarin kuɗaɗen shiga da dama. Ta wani ɓangaren kuma yawancin abubuwan da jirage da suke yawo a duniya yanzu sai sun bi, yawanci suna bin Atlantic Ocean ne. So saboda haka idan wannan yaƙin ya kambama, zai sa su wa'annan masu sufuri su yi babban zagaye. So in wannan babban zagaye suka yi, so kayan da suka kawo a ƙasashen zai ƙara tsada, saboda haka zai ƙara tsawaita tsadar rayuwa a wa'annan ƙasashe. Kamar mu Najeriya, kusan ba mu yin komai, sai dai komai mu shigo da shi. To wannan zai sa kuɗaɗen ma da aka samu ta wajen ƙarin farashin gangan mai zai koma ana biyan wannan tsadaddun kayayyaki da aka kawo. Saboda haka za ka ga cewa ba wani cimma buri an kai ba. Abu na biyu kuma cewa mutane masu zuba jari, ko ta wajen ɓangaren Isra'ila ne ko ta wajen ɓangaren Iran ɗin ne da sauran ƙasashen da suke mara musu baya, ba za su zuba sabon jari ba, za su tsaya su ga yadda yaƙin ko kuma cacar bakin ta kai. Ala kulli halin, shi yaƙi ko da yaushe yana mai da tattalin arziki ya samu tawaya, kuma mutane da abin ya shafa zai sa su ƙara samun tsadar rayuwa da kuma ƙaƙanikayi.
To mun gode Farfesa Muhammad Muntaka Usman. Farfesa Raihanatu Lawan, idan aka duba yanayin da ake ciki, akwai masu cewa dai har yanzu ba a makara ba, amma me ya kamata a ce an yi, wasu matakai ne za su iya sassauta wannan yanayi da ake ciki, ganin cewa duk da yanayin da ake ciki dole mutane su zauna da juna, da waɗanda kake so ko kuke baka so, ko ma saboda launin fata ko addini ko ma me bambanta ku, ba wanda ya isa dai ya raba wani da wannan duniya, haka za a ci gaba da rayuwa. To me ya kamata a ce an yi?
To gaskiya kamar yadda magabata suka yi magana yanzu, dole ne za a ci gaba da haƙuri da juna, dole ne kuma za a zauna a tattauna. Za kuma ka ji cewa duk da cewa ita Isra'ila ita take a duniya, kamar yadda aka yi magana akan diplomasiya da kuma akan harkan na'urorin zamani, Isra'ila ita take da a duniya one of the most intelligent gathering information. Don haka akan Hezbollah ne, akan Hamas ne, akan Iran ne, ita take
Wato suna gaba a wajen tattara bayanan sirri a duniya.
A gurin tattara bayanan sirri. So wannan yana sa America tana relying akan duk abin da za su faɗa ko akan abin da suka tattaro da shi za su yi amfani da shi. Kuma faɗa da juna tsakanin juna juna dole za a yi shi, kuma ana yin shi a ko'ina a duniya, banda da Isra'ila da wannan, ko a cikin gida amu akwai faɗa. Amma kuma dole ana zauna a tattauna, a shirya kuma teburin a Tattaunawa kuma a tattauna a zauna lafiya. Ai ko a duk faɗin nan da ake yi, zaka je ko da America sun yi magana sun ce za su kai hari, za su wannan, suna har yanzu suna ba da daman yadda za a zo a tattauna da Iran. A yau da UK da America ɗin suna har yanzu akwai filin yadda a tattauna da juna, amma ana dai ganin ina za a kai a yaƙin nan da aka sa a gaba kafin a ce a zauna. Duk yadda aka yi dai, daga baya za a zo a zauna a sassauta, ba za a ci gaba da wannan yaƙin ba. A kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, wata ɗaya, za dai a zo a zauna a tattauna, kuma dole a zazzauna a tattauna kuma a ci gaba da rayuwa yadda take. Ai ba yau aka fara wannan irin wannan faɗace-faɗacen tsakanin a Isra'ila da Iran ba. Wannan tun pre 17 1979 wannan faɗin da tsakanin Isra'ila da Israel ya zo tun ana shiri, aka zo aka yi faɗa, aka kashe musu mutane, kuma aka dawo zaman lafiya. To ina ganin gaba ma haka za a zo a zauna a tattauna kuma a samu zaman lafiya, ba za a ci gaba da faɗin nan a haka ba. Duniya dole ta sa baki, mutane duniya ma, ƙasashe da yawa yanzu suna sa baki cewa a daina wani, a samu sulhu, da haka sulhu dai za a komawa.
To mun gode Farfesa Raihanatu Lawan. To a gurguje lokaci ya riga da ya kawo ƙarshe. Salihu Adamu Usman, kaman kana akwai abin da kake so ka ce. A gurguje dai, menene kai kake gani zai iya zama maslaha?
To ni ina ga abin da ya fi dacewa shine a tabbatar da an yi amfani da diplomasiya, saboda kamar yadda muka ga yaƙe-yaƙe da suka faru, yaƙin duniya na farko da na biyu, duka akan tebur aka dawo aka zauna aka warware duk waɗannan matsalolin aka samu zaman lafiya. Kowace ƙasa ta san cewa ga dokoki na duniya kuma ta tabbatar da ta martaba su, babu kutse, sannan kuma kowa ya sanya hannu akan cewa za a zauna lafiya.
Masu sauraro, gaba ɗaya da haka shirin ya kawo ƙarshe. Muna godiya Salihu Adamu Usman a nan ɗakin magana da kuma Abdulrahman Hassan. Haka godiya ga Comrade Abdullahi Yalwa na Kwalejin Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi da Farfesa Raihanatu Lawar da ke koyarwa a ɓangaren siyasa da kuma harkokin nazarin ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A madadin ku duka da sauran abokan aiki, Suleiman Babayo ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.